Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rigimar masarauta tana neman haddasa gagarumin yaƙi a Kano.
Kawai kuma muna nan sai aka ce wai gashi nan mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya ba da jirage guda biyu su ɗauko tsohon sarki su kawo shi Kano, kuma su kawo shi nan gidan, a yi amfani da jami'an tsaro duk wacce za a yi a yi. To mun kasa gane duk wacce za a yi a yi me ma'ana, a kashe duk wanda za a kashe, a ɓata duk abin da za a ɓata, a ƙona duk abin da za a ƙona, saboda ba jihar su bace.
A gaskiya bana ganin laifin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf game da wannan al'amarin da ya faru na kwana biyu na tsige Aminu Ado Bayero da ya yi daga kujerar sarkin Kano, sannan kuma ya maye gurbinsa da kuma Sunusi Lamido.
An yi shi ya wuce ya tafi, ba canji. Muhammadu Sanusi na biyu shine sabon sarkin Kano, kuma Kano ƙarƙashin mulkin sarki ɗaya kamar yadda aka santa tun shekaru aru.
A yau muna tare da shugabannin sojoji da 'yan sandan farin kaya da Federal Road Safety Commission da Correctional Service da Nigerian Security and Civil Defense da Nigerian Immigration Service da Nigeria Customs Service a yau kamar yadda kuke ganin mu a kyamarar ku. Ba don komai ba, domin mu nuna muku cewa muna tare, muna kuma a kowane lokaci tuntuɓar juna don tabbatar da wannan tsaro ya inganta a wannan jiha.
Sunana Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. A daidai wannan lokaci, misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Asabar 25 ga watan Mayu na shekara ta 2024, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya kama tsohon sarkin Kano wanda aka cire kwanan nan Alhaji Aminu Ado Bayero bisa shigowa Kano da ƙoƙarin tada tarzoma da fitina a wannan jiha.
To fa, al'amari ya hargitse, ya yamutse, ya kuma rikice. A halin yanzu jihar Kano ba abin da take buƙata kamar addu'a, cewa Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar da kuma kwanciyar hankali. Saboda Allah ne kaɗai zai iya magance irin tashin hankalin da ke faruwa a Kano a halin yanzu da kuma abin da ka iya faruwa nan gaba. Tun lokacin da Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta yanke wannan hukuncin na rushe masarautun da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙira guda biyar a lokacin gwamnatinsa, da kuma dawo da Sunusi Lamido a matsayin sabon sarkin Kano wanda zai ci gaba da jagorantar jihar a matsayin sarki ɗaya tilo wanda ba shi da wasu kishiyoyi masu matsayi irin nasa, kamar da yadda Kano take tun shekaru ɗaruruwa da suka gabata. To tun dai da wannan al'amari ya faru na hukuncin da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yanke, da kuma yadda gwamnan Kano Abba Gida Gida ya rattaba hannu akan dokar, wato ya tabbatar da dokar tsige sarakunan da Gandujen ya ƙirƙira da kuma dawo da Sunusi Lamido a matsayin sarkin Kano guda ɗaya tilo wanda ba shi da wasu kishiyoyi. Tun daga nan aka fara samun saɓani da rikici a jihar Kano. To yanzu dai abin da ke faruwa a Kano shine siyasa ta shigo cikin wannan magana tsumu-tsumu, domin kuwa gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigo cikin maganar, wanda kowa ya san cewa gwamnatin Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce ta jam'iyyar APC, kuma Abdullahi Umar Ganduje shine ma shugaban jam'iyyar na Najeriya baki ɗaya. Shi kuma Ganduje shine wanda ya tuɓe rawanin Sunusi Lamido a lokacin da yana gwamnan jihar Kano, ya kuma kakkasa masarautun Kano ɗin zuwa gida biyar. Don haka yanzu dai a taƙaice a iya cewa su Ganduje da su Tinubu sun shigo cikin wannan magana domin su goyi bayan sarkin da suke tare da shi, wanda shine Aminu Ado Bayero. To akan haka dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta nuna ƙarara ba ɓoye-ɓoye akan cewa tana tare da Alhaji Aminu Ado Bayero 100% akan wannan rigima. Kuma a cewar gwamnatin Najeriya, Aminu Ado shine sarkin Kano ba Sunusi Lamido ba. A yanzu haka ma dai kasancewar lokacin da aka fara wannan magana Aminu Ado baya gari, wato yayi tafiya. To yanzu dai gwamnatin Najeriya ta rako Aminu Adon zuwa jihar Kano tare da tarin sojoji. Kuma gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa Aminu Ado ya shiga gidan sarauta ya ci gaba da mulkinsa. Wato dai su Tinubu sun rushe maganarsa Abba Gida Gida.
Akan wannan badakala, mataimakin gwamnan Kano ya yi magana akan cewa a Kano Sunusi Lamiɗo suka sani a matsayin sarkin Kano, har ma kuma sun raka shi fada ya fara gudanar da mulkinsa. Ga dai bayanin mataimakin gwamnan Kano akan wannan rikita-rikita.
Tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake jin araha ta yawa shiru a Kano a ce an samu wannan fahimtar juna, an samu wannan zaman lafiya. Ya tafi yake amfani da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro NSA, ake amfani da ko ake so amfani da jami'an tsaro a ga cewa an tankwara an bankara akan buƙatar al'ummar jihar Kano, an kawo musu wani abin da ba shi suke buƙata ba, abin da suka yi ta fatan Allah ya kawo ƙarshen sa, Allah ya kawo gyara a cikin abin da suke buƙata. Wannan shine abin da ya kawo mu yau, kuma shine abin mamakin mai girma mai martaba sabon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya karɓi takardarsa ta kama aiki, kuma mun kawo shi nan gidan, mun zagaye gidan da shi, mun ga irin ma ta'annatin da aka yi wa gidan yayin da shi tsohon sarki yake kwashe kayansa. Duk da haka dai mun zo mun kawo shi. To kuma muna nan ma kafin mu bar nan, gwamna ne gaba ɗaya da gwamnatin muka zo muka rako mai martaba sarki da shugaban majalisa da 'yan majalisa. Kawai kuma muna nan sai aka ce wai gashi nan mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya ba da jirage guda biyu su ɗauko tsohon sarki su kawo shi Kano, kuma su kawo shi nan gidan, a yi amfani da jami'an tsaro duk wacce za a yi a yi. To mun kasa gane duk wacce za a yi a yi me ma'ana, a kashe duk wanda za a kashe, a ɓata duk abin da za a ɓata, a ƙona duk abin da za a ƙona, saboda ba jihar su bace, saboda an musu laifin me? Wannan abu ne da ba za mu yarda da shi ba a matsayinmu na gwamnati, wannan abu ne da ba za mu yarda da shi ba a matsayinmu na al'umma, wannan abu ne da ba za mu yarda da shi ba a matsayinmu na wannan jiha mai albarka. Kano gida ne na fahimta, na wayewa kai, na siyasa. Ba wanda zai zo wato ya ninke mu bai-bai ya riƙa jin cewa yanda yake so haka za a yi. Doka ita ce ta ba wa gwamnan jihar Kano da majalisar dokoki ta jihar Kano da ƙananan hukumomin na jihar Kano su kaɗai ke da iko akan maganar masarautar Kano. Babu inda aka shigo da gwamnatin tarayya ko ma wata gwamnati ko ta wacce iri ce. Iyakacinsa wannan jihar, iyakacinsa majalisar mu ta dokoki ta wannan jihar. Duk wani abin da ya fita daga nan to sunansa burmuke da burkume, kuma ba za mu yarda da shi ba, kuma ba za mu bari ba, kuma za mu yi duk abin da yake cikin ikonmu mu ga mun yaƙe shi har ƙarshe. Za mu zauna har sai illa masha Allah, ba ma zama kurun ba, za mu yi duk abin da ya kamata a yi don tabbatar da mutunci da darajar al'ummar jihar Kano. Za mu yi duk abin da ya kamata mu yi don tabbatar da haƙoƙi da muradu na al'ummar jihar Kano. Babu wani mutum ko ta ina ta kowace fuska da zai bullo da za mu zura wa ido kawai ya zo ya ci karansa babu baka ya yi mana wannan ta yanke ta gillan ba za ta yi ba a jihar Kano insha Allah. Ina kira ga al'ummar jihar Kano su ci gaba da gabatar da harkokinsu na yau da kullum cikin kwanciyar hankali. Muna kira ga masoya Sarki Muhammadu Sanusi su ci gaba da tururuwa suna zuwa suna yi masa mubaya. Muna kira ga al'umma su ja kafar wando su zage dantse, duk wani yunkuri na tursasa mu to mu turje masa, kuma ba za mu yarda da shi ba, kuma kowa ya fito mu yi ta a yi ta ta wani.
To ta ɓangaren gwamnan Kano Abba Gida Gida kuwa, shi ya ma ba jami'an tsaro zazzafan umarni cikin gaggawa cewa idan sun ga tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero su yi ram da shi, wato su kama shi, akan zargin Aminu Adon yana shirin tayar da tarzoma a jihar Kano. Ga kuma wannan maganar daga bakin mai magana da yawun gwamnan Kano Abba Gida Gida mai suna Sunusi Bature Dawakin Tofa, wanda muka samu tattaunawar daga shafin DW Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawon gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. A daidai wannan lokaci misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Asabar 25 ga watan Mayu na shekara ta 2024, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya kama tsohon sarkin Kano wanda aka cire kwanan nan Alhaji Aminu Ado Bayero bisa shigowa Kano da ƙoƙarin tada tarzoma da fitina a wannan jiha. Mai girma gwamna ya yi amfani da damarsa a matsayinsa na chief security na wannan jiha tamu mai albarka domin ba da wannan umarni da a gaggauta kama Aminu Ado Bayero a duk inda aka same shi a cikin jihar nan tamu ta Kano domin daƙile yunkurin da yake yi na tada tarzoma a wannan jiha mai albarka. Na gode, ni ne naku Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano.